Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Rigar Aro, wanda yake zuwar muku duk ranar Juma'a, wallafar Miss Flower. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda ‘Yar Tsana ke cewa, share ƙwallarki Binta, haka Allah ya ƙadarta za mu haɗu, sannan zan tafi, insha Allah komai zai yi sauƙi kin ji? Na faɗa, gyaɗa min kai ta yi. Cikin jaka na saka hannuna na zaro 50,000 na damƙa mata. Zaro ido ta yi tana kallon hannuna, sai ta ce, Anty Amarya, aikin bani ɗazu fa, halan kin manta ne, wannan keken ɗinki na baki ki siya da shi. Ki riƙa ɗinki ana biyan ki, ke ma ki huta da ɗinke naki da zare da allura. Na faɗa. Kuka ta fashe da shi ta ruƙunƙume ni. Ni ma sai na ji idona ya ciko da ƙwallar. Tabbas, so gaman jini ne. Gashi ni, ‘Yar Tsana yau ni ce da kukan kewar su Binta da zan yi. Sallamar Iliya ce ta sanya na janye Binta daga jikina. Haka Iliya ya lodi akwatina na biyu, ya yi waje da su wajen mai keke. Ilahirin gidan suka rako ni suna ta min bye-bye, masu kuka kamar Binta na yi har muka ɓace. Five Star Hotel na sauka, na sanya ya kai ni. A reception idona ya sauka akan wani murɗaɗɗen saurayi wanda fuskar tam babu alamar rahama ko ɗigon hasken musulunci. Da gani ma dai ɗan ta'adda ne. Hakan ne ya sanya ya ja hankalina. Sai da na saurara na ji ɗakin da yake, sannan na nufi nawa ɗakin nima. Bayan na yi wanka na ci abinci na shirya cikin abaya wadda na fi ƙauna a kayan duniya na nufi ɗakinsa. Na yi knocking har na gaji ba a tanka ba. Hakan ya sanya na murɗa handle ɗin, cikin sa'a kuwa ta buɗe. Hayaƙi ne ya turnuƙe ɗakin, haka na kutsa kai. Me ya kawo ki? Na ji ya faɗa. Sai a lokacin na gansa ma. Kwance yake kan doguwar kujera da shisha a hannunsa yayin da idanunsa ke rufe. Ban kula sa ba na ƙarasa kan kujerar da yake daf da shi na zauna har ina jiyo numfashinsa. Bana harkar mata, ya faɗa, idanunsa a lumshe. Dariya na saki ta 'yan duniya na ce, ba ita ta kawo ni ba, alkhairi ne yake binka, hulɗa za mu ƙulla. Saurin buɗe jajayen idanunsa ya yi, ya sauke su a kaina ya ce, bana yi ma ƙanana aiki. Sa kai yarinya tun baki tafasa zuciyar gagarau ba. Ya faɗa yana maida idanunsa rufe. Kai, da uwar me kake tunƙaho har kake neman tozarta 'yar tsana? Saurara, na fi gaban wulaƙanci, idan ka ɓata min za ka baƙunci lahira, na faɗa cikin tsawa. Dariya ya sheƙe da ita, ta marasa imani, sannan ya ce, ke kin san gagarau kuwa? Na kashe dubu, na sha jinin miliyan. Ke ƙaramar tsakuwa za ki kashe gagarau da ya gagari shahararrun ƙasashen ƙetare da Najeriya? Ya faɗa yana tuntsirewa da wata birkitacciyar dariya. Dakata, na ji bayaninka, ƙaramin ƙwaro. Kai kake ta'addanci a ɓoye, wanda har ake neman ka, don haka na fasa baka matsayi ɗaya da kaina, sai dai ka zamo yarona. Ka bi ni ka ga ta'addanci ido na ganin ido. Ka yi gaba da gaba da jami'ai su sara maka, ka kashe shugaban ƙasa a gode maka. Ina da hatsarin gaske. Kada ka yi gigin ƙin amsa tayina, na faɗa ina zuba masa idona da suka kaɗa suka yi ja. Da me kike taƙama? Ya tambaya cikin sassauta murya yana kafe ni da idonsa. Ido cikin ido na ce masa, nasara. Me zan samu idan na tambaye ki? Na tambaya. Dariya na sheƙe da ita, ba ta bariki ba, ta ‘yan daba na ce suna, ɗaukaka, arziki da duk wani buri naka na rayuwa. Ka yi gaba da gaba da sarki ya rusuna maka, ka haɗu da jami'a su jinjina maka, ka kashe wanda kake so ba sai ya ɓata maka ba, sai dai ba ruwanka da mata da yara. In za ka yi tafiyar, yi mubaya'a. Na faɗa ina ɗora hannuna bisa teburin da shisha ke kai. Ɗora hannunsa ya yi shi ma ya ce, na bi ki shugaba.
Murmushi na saki na ce, Ka yadda da na fi ka ta'addanci, na fi ka jajircewa, na fi ka neman ɗaukaka, don haka duk dokar da na shimfiɗa za ka bi ta. Na ƙarashe ina kafe sa da idanu. Na bi ki, ya faɗa. Murmushin nasara na saki na ce, yaranka nawa ne? Sama da 1000, ya bani amsa. Murmushi na ƙara saki na ce, gobe ka tara su za mu yi zama. Na faɗa ina miƙewa don wucewa makwancina. Yau ta kama ranar da Gagarau zai tara min duk yaransa, ko kuma in ce yarana, tunda a yanzu da shi da yaran nasa sun zama mallakina. Rasa kayan da zan saka na yi, wanda za ya dace da sabuwar rayuwar da zan shiga. Ina cikin dube-dube, idona ya sauka a kan wata riga ruwan madara, wadda ta kai min cinya. Zaro ta na yi na saka, sannan na saka baƙin jeans, pickup na ɗora bisa kaina, sannan na rambaɗa kwallin sihiri, na mulke leɓɓana da baƙar gazar. Tsaf na fito 'yar daba abuna. Ina fitowa farfajiyar hotel ɗin na hango Gagarau yana waya. Idonsa na kawo kai da ya ƙaraso da sauri, tare da karɓar jakar hannuna. Gaban motarsa ya saka jakar, sannan ya buɗe min baya, har cikin raina wani mugun daɗi ne ke ɗibata. Wai yau ni ce ake ma haka, kamar wata shugabar ƙasa. Murmushi na saki na ce, ja mu je mana. To shugaba, ya faɗa yana tada injin motar. Babban waje ne ya cika damƙam da 'yan daba, wanda kalan wasu ma wallahi dole ya razana, ya kuma girgiza zuciyarka. Amma da yake tawa zuciyar ta bushe, ko ɗar ban ji ba. Haka Gagarau ya fita, tare da sanar da su sabuwar shugaba za ta shigo. Cikin ƙanƙanin lokaci wajen ya karaɗe da iface-iface irin na ƙwararrun 'yan ta'adda. Cikin isa, izza, ƙasaita na sako ƙafata. Lokacin da Gagarau ya buɗe ƙofar, sai kuma ɗif wajen ya ɗauki kuskus, duka ihun ya dakata. Tabbas na san dan sun ganni ni ɗin mace ce. Ban kula ba, na tattaka har wajen zamana, inda duk tarin 'yan daban suka kasance a ƙasa, domin matattakalar mai tsayi ce, ina iya kallon duk kafataninsu. A hankali na fara bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, domin dasa tsoro na a zuciyoyinsu, wanda haka kuwa na tabbata na yi nasara, ko ba duka ba, sama da rabi. Haba shugaba Gagarau, ta ya za ka ce ka ba da kujerarka kuma ga mace matsoraciya, ta ina wannan za ta mulke mu? Cewar wani har tangaɗi yake yi, ya dage da nuna ni da yatsa. Cikin azama da hanzari na miƙe, ina taku irin na zaki, har wani ɗan gudu-gudu na ƙara yayin da Gagarau da wasu biyu suka rufa min baya. Cikin azama na wanke sa da mugun mari da sautinsa ya je kunnen maƙotan nesa, sannan na kuma wanke sa da wani na ce, ka ci sa'a, yau ce haɗuwar mu ta farko, da sai uwarka ta haifi wani, lusarin banza mara mamora. Na faɗa cikin tsananin ɓacin rai, fuska ta a murtuke kamar an mun bishara da gidan wuta. Na dubi Gagarau na ce, sa'a, riƙe min shi a masa tsirara a hauro min da shi sama. Na faɗa ina komawa sama cikin takun isassu. Haka aka yi masa tik haihuwar uwarsa, sannan aka hauro da shi inda nake. Dole na tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, domin idan na yi wasarere, wallahi tsaf za su ga raunina su kuma raina ni. Shugaba, wane hukunci za a masa? Cewar Gagarau da fuskarsa take tamke. Yi masa bulala 20, na faɗa ina mai da dubana kan wayata. Shugaba, cewar wanda ya riƙe sa, zaka bari aka zaka karɓar masa hukuncin ne? Na tambaya ina kafe sa da idanuna masu ƙwallon sihiri. Allah ya huci zuciyarki shugaba, ya faɗa yana mai da dubansa ƙasa. Haka aka yi mishi bulala sosai, yana ta soshe-soshe har ya suma kafin a gama. Shugaba, muna sauraron ki, za mu so mu ji salonki, cewar wasu daga ciki ɗaga murya idan na jiyo su. Murmushi na saki, sannan na ware hannuna na ɗaga musu alamun su yi shiru. Miƙewa na yi, na karɓa a hannun Gagarau mic na karɓa a hannun Gagarau, inda na fara magana. Tabbas nawa salon ba irin nasu ba ne. Za mu yi yanda muke so a cikin Najeriya da ƙetare, ba tare da wani ya dakatar da mu ba. Za mu yi gaba da gaba da kowanne, sannan mu ci galabarsa ba tare da an kuma ɗauki hukuncin komai ba a kanmu. Ran shugaba ya daɗe, tenuwarki ta yi ƙarko. Wajen ya ɗauki ihun ƙartin. Dariya na saki, sannan na kuma murtuke fuska a lokaci guda. Daga yau sunan ƙungiyar mu Tero. Motocinmu za su koma iri ɗaya, kowace lambar mota Tero ne. Haka zalika kayan sawa ɗaya, kowanne da tambarin Tero. Wanda ya yaudari ƙungiya ko ya bar ƙungiya, kisa ce hukuncinsa. Wanda ya ci amanar ƙungiya, a datse masa hannu da ƙafafu, a tsirewa uwarsa ido ɗaya. Wannan shine dokar ƙungiya. Babu ku babu sata wajen talakawa. Masu kuɗin ma ku karɓa ido da ido ba a ɓoye ba.
Don babu mai kama mu. Sai shugaba wajen ya ƙara karaɗewa. Gobe muna da aiki a gidan gwamna. Muna da buƙatar kuɗi fara gudanar da ayyukanmu. Gagarau, ka ƙirga min mutum 200. Na faɗa ina nufar ƙofar yayin da ƙartin suka dage da kuwa suna yabona. Kaina na jingina jikin kujerar baya, farin ciki na lulluɓe ni. Tabbas mulki daɗi gare sa. Salisu, sai na ƙaraso gare ka. Na faɗa ina fashewa da dariya. Sabir, wai yaushe za ka yi aure ne? Na maka alkunya har yau ka kasa ganewa. Wallahi ka fidda mata cikin sati guda, in ba haka ba ka fara shirin aurenka kai da Maryam. Cewar mahaifiyar Sabir tana miƙewa don barin falon. Tagumi Sabir ya rafka ya bi bayan mahaifiyar tasa da kallo. Yaya, dan Allah ka yi auren mana, kaga su Abba da Mami duk sun damu. Cewar Abrar idonta taf ƙwalla. To Abrar, zan yi, kada ki yi kuka kin ji 'yar ƙanwata, ya faɗa yana ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali. Nodding kanta ta yi sannan ta ce, baya son na ga Mami ta yi fushi da kai ne. Ƙwalla na ɗigowa daga idonta. Shh, ya isa, haka zan yi auren, kada ki sake ki zub da ƙwallonki, ya faɗa yana dafa kanta. To yaya? Yaya, Maryam ma tana da hankali sosai, cewar Abrar tana goge ƙwallar idonta. Murmushi yayi ya shafa kanta sannan ya miƙe tare da cewa, ki bitan karatunki, gobe zan miki jarabawa. Idan akan arba'una hadis. Bai saurari amsar ta ba, ya wuce. Zubewa yayi akan gadonsa, duniyar na masa wani iri. Na rasa miye nake ji, ke ji na kamar mai laifi idan na tuna wannan yarinyar. Me yasa zuciyata take yawan tuno min hotonta? Allah ka fidda ta cikin wannan ƙazamar rayuwa, ni kuma ka yaye min tunaninta. Cewarsa yana rufe kyawawan idanunsa. Salisu manyan ƙasa, ashe kuna nan, cewar ‘yar ɗagwas da ke taunar cingam ta turo baki. Ta turo uban ture ka gaskiya goshinta. Uwar me kika zo yi min? Halaunan shegiyar tsinanniyar karuwa ta turo ki. Tau, ki je ki ce mata, ni nan bani mai da hannun agogo baya. Na riga da na yaye ta, kuma kasuwarta ta faɗi. Ba zan taɓa dawowa da ita ba. Ya faɗa sai huci yake kamar an shaƙe sa. To, Allah ga mu gare ka, biri a fadar Bamaguji, ka gani ‘yar aike ce. Na me zaka haƙe min kamar kububuwa? To, zuwa na yi na sanar maka, kai gagarumin haɗari mai mugun duhu na dab da doso ka. Gara ka shirya tun wuri kada mugun ruwa ya ɓalle maka. Cewar ‘yar ɗagwas tana ɗaukar jakarta da ta ɗaura kan center table. Ke kin san ‘yar tsanani na fiddo ta duniya, ta yi kaɗan ta yi min barazanar banza. Tafi ki shaida mata murucin kan dutse nake, namijin zaki, na fi ƙarfin ɗan kare. Cewar Salisu yana ɗaga murya. Ni na isar da saƙona, sai ka jirayi sammaci, na wuce. Cewar ‘yar ɗagwas. ‘Yar tsana, sai na yi murmushi, sai na yi mummunan saɓa miki, sai na koyar da ke hankali. Har ni Salisu zaki aiko ma wannan ‘yar iskar, sai na shayar da ke mamaki. Cewar Salisu yana buga teburin gilashin har sai da ya tarwatse, jijiyoyin kansa ya tashi ruɗu-ruɗu, alamun tsananin ɓacin rai. Tunda muka kama hotel ɗin nan nake ta saƙa da warwara, domin na ji mama ta kusa wani auren, ga kuma baba shi ma yana shirin auren wata zinaru. Tunaninnika birjik na dinga yi, har na samo wa kaina mafita akan lamarin mama, saura kuma na baba. Shigowar saƙo wayata ne ya dakatar da tunanina. WhatsApp ɗina na hau, bayan karanta message ɗin ‘yar ɗagwas, sauraron hirarta da Salisu na yi, sannan na ɓarke da muguwar dariya. Tuno kalar azabar da zan yi ma Salisu bayan na ƙarar da duk wani tattalin arzikinsa. Ka haɗu da taskun ‘yar tsana Salisu, tabbas kai ka fiddo ni duniya, ka ɗora min darussa masu amfani da marasa amfani. Don haka kai ne wanda zaka fara ɗanɗanar azabata. Ina gamawa, waya ya shigo, Gagarau ya shigo. Shugaba, yau gwamna zai fita gari, zai wuce ta ƙofar ruwa. Malam zai dakatar da dukkan makaman muƙarrabansa daga ƙarfe 5 zuwa 7, a daidai lokacin za mu sato sa, cewar Gagarau. Za ku ɗauko sa ba sato sa ba Gagarau. Kada ku manta da wayoyinsa, ku iso da shi gidan da muka tanada domin aikin misalin ƙarfe 5:30. A zagaye gidan da teras 300. Na faɗa ina ɗauke dubana daga kan Gagarau. An gama shugaba, gwamna kawai za mu ɗauko. Ko mu haɗa da ‘yan rakiya? Ya tambaya. Idanuwana na ɗago na kalle sa sannan na ce, gwamna ne, a ɗan karrama sa, taho da mataimaka guda uku. Na faɗa ina duban damisa, shi ma ɗayan wargajejen, sai dai yakan yi dariya, ba kamar Gagarau ba. Shugaba, da shi za mu tafi? Gagarau ya tambaya. Girgiza masa kaina na yi sannan na ce, kai ka tsaya da ni, kai zaka kai ni palace. Na lumshe idona tare da kwantar da kaina.
Kan doguwar kujerar da nake zaune. Madaidaicin gidan da muka tanada inda za mu dinga ajiye mutane nan na raɗa ma suna Terrace Palace. Ba wai kuma kidnapping zan yi ba, a'a, wallahi ko ɗaya, kawai dai nawa salon daban ne. Ayyiriri, gobe kin zama amarya gidan Alhaji Mangal mai dala. Mai kyau ke dai rayuwarki da kyau, cewar Mulka tana ƙarewa da rafsa guda. Ƙawata ba wannan ba, wallahi da na tuna Maryam gabana ke dukan lugude lugude. Haka na hankali na ya kasa kwanciya idan na tuna na haifi wannan shegiyar yarinyar. Cewar mama da bayyananniyar damuwa shimfiɗa kan fuskarta. Kwantar da hankalinki, ai Alhaji bai san kin haifi Maryam ba. Don haka ko ta bayyana rintsa ido kice baki san ta ba. Ehe, Mulka ta faɗa tana dukan cinya. Mulka kenan. Ke fa sarai kin san ko makaho ya shafa ni ya shafa Maryama ya san ni na haifo ta. Kamar mu fa, kamar an tsaga kara. Mama ta ƙara ce cikin muryar damuwa. Ke na ce ki kwantar da hankalinki. Zan sa a rufe bakin ta ruf. Goben nan zan tafi hayi. Wajen ta kwana ta ɓaci. A zuge bakin tsiyar da bala'in nata. Cewar Mulka. Allah ya bar min ke ƙawar arziki. Da bani da ke na kaɗe har ganye na. Cewar mama cikin shewa. Yanzu dai bani tukwici. Cewar Mulka tana kashe ido ɗaya. He he he, shegiya harija. Tashi mu je ki kwashi daɗi. Cewar mama ta cikin muryar ƙwararrun karuwai. Ɗan yatsa na fuska Mulka ta yi, sannan ta turo baki irin na ɓatattun matan nan ta ce, ni kaɗai zan sha daɗin kenan, ke kina nufin bani da test ko? Ta ƙare da ɓata rai. A'a baiwar Allah, mai da wuƙar, ni ba haka nan nake nufi ba. Ke ai kin fi zuma ɗanɗano ke kin sani. Ta ƙarashe tana shafo Mulka. Nan dai suka rungume juna suka yi ciki. Isa, wai yaushe zaka nuna min iyayenka ne? Ya za a ce aure saura sati guda, amma ko darajar sanin ƴarka ban samu ba, bari a kai ga mahaifanka da dangi. Cewar Suwaiba da ke jingine jikin bangon gidansu, ginin jar ƙasa. Suwaiba manyan mata, tauraruwar zuciyar Iliya. In dai kan Maryama ne, ki kwantar da hankalinki zaki ganta ba da jimawa ba. Maganar iyaye kuma ki daina damun kanki, tunda za mu yi aure ai komai ya ƙare, ya faɗa. Tau, yanzu ka sa yarinyar tawa ta zo gaida ni kafin aure, cewar Suwaiba da ke wasa da ƙasan gyalenta. Tau, kar ki ji komai, za ta zo gaida ki. Ga wannan ki sai wani abin, ni zan wuce. Ya miƙa mata 200 da ta yankwane. Ka bar shi Isa, ka sani saboda Allah zan aure ka, cewar Suwaiba tana aika masa murmushi. To to to, Allah shi bar ƙauna Suwaiba. Ta Isa, da duk haka matan duniya suke, da an zauna lafiya. Allah ya yi miki albarka, ya faɗa yana soke 200 a aljihunsa. Amin ya Allah, ta faɗa tana zabga masa fari da jajayen idanunta. Wata muguwar hara ta zabga masa da ta ga ya juya zai tafi. Da ya ɗan yi nisa kaɗan ta ce, za ka ci uwarka ne, na yi maka kama da wadda za ta zauna da matsiyaci, ai dole ka sakar min akala.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.